Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji babban inspektan 'yan sandan Najeriya ya ce sun shirya tsaf domin tunkarar zanga-zanga da wasu 'yan ƙasar ke shiryawa a wata mai zuwa. Yana mai cewa za mu kare masu zanga-zanga matuƙar dai ta lumana ce. Gwamnatin tarayya ta ce ba ta tsoron zanga-zanga da 'yan Najeriya ke shirin yi, sai dai tana tsoron abin da zai iya haifar. La'akari da irin yadda wasu ƙasashen Larabawa suka shiga tashin hankali saboda irin wannan zanga-zanga. Shugaban ƙasar Gabon Brice Oligui Nguema ya gayyaci hamshakin attajirin Afirka Aliko Dangote ya zuba jari a ƙasarsa. Wani ɗan sanda mai mukamin sajant ya shiga hannu kan zargin harbe mahaifinsa har lahira a garin Maiduguri. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Babban inspector 'yan sandan Najeriya ya ce sun shirya sab domin tunkarar zanga-zanga da wasu 'yan ƙasar ke shiryawa a wata mai zuwa. Yana mai cewa za mu kare masu zanga-zangar matuƙar ta lumana ce. Sai dai da yake magana bayan ganawa da manyan jami'an tsaro a faɗin Najeriya, Kayode ya yi kira ga matasa da su hakura da zanga-zangar saboda gwamnati tana bakin kokarinta. Idan zanga-zanga ta lumana ce, za ku gan mu muna kare masu zanga-zanga, ba mu adawa da zanga-zangar lumana, za mu taimaka wa masu zanga-zangar lumana saboda yancinsu ne, in ji shi lokacin da ya amsa tambayoyi manema labarai. Amma akwai alhaki a kanmu na kare rayuka da dukiyoyi. Ba za mu zauna muna kallon 'yan daba suna ƙone gidaje da sunan zanga-zanga ba, ba za mu yarda da wannan ba. Ya kara da cewa sun samu bayanan yadda wasu ke kiran matasa su kwaikwayi irin zanga-zanga da mutanen Kenya suka yi kobo da kobo a Najeriya. Ina amfani da wannan dama na yi kira ga matasan Najeriya don Allah su yi watsi da kiran wadda ke neman ku fito da tayar da hankali. Tuni Najeriya ta ɗanɗana matsalolin mummunan zanga-zanga. Matasa na ci gaba da tattauna game da zanga-zanga da masu shirya da suka ce za a yi daga ranar 1 ga watan Agusta mai zuwa, musamman a shafukan sada zumunta. Shi ma shugaba Bola Ahmed Tinubu ya nemi masu shirya zanga-zanga da su dakata tukunna har sai sun ji irin martanin zai mayar game da kokensu. Gwamnatin tarayya ta ce ba ta tsoron zanga-zangar da 'yan Najeriya ke shirin yi, sai dai tana tsoron abin da zai iya haifarwa, la'akari da irin yadda wasu ƙasashen Larabawa suka shiga tashin hankali saboda irin wannan zanga-zanga. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya bayyana hakan ne ga manema labarai a ranar Talata, jim kaɗan bayan ya yi wata ganawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a Abuja. Ganawarsa, gwamnati ba ta so a kai gabar da 'yan Najeriya za su shiga ruɗani na tashin hankali domin babu abin da zanga-zanga ba za ta iya haifarwa ba, kamar yadda ta zama izina ga wasu ƙasashe a yanzu. Minista Idris ya kuma yi wa 'yan Najeriya musamman matasa albishir cewa akwai wani sabon tsari da gwamnati ta bullo da shi na baiwa matasa da suka gama karatu tallafi har zuwa lokacin da za su samu aiki. A ƙarshe ministan ya yi kira ga 'yan Najeriya da su ci gaba da rungumar ɗabi'ar nan ta son zaman lafiya kamar yadda aka san su.
Duk wanda suka gama makaranta, misali wanda suka gama jami'a ko kuma polytechnic, dukansu akwai wani shiri da aka ɗauko da shi. In dai kana da certificate ka gama, to akwai wani taimako da tallafi da za a ci gaba da baka har ka samu aiki in Allah yadda. Wannan wani sabon abu ne wanda ba a taɓa yin shi ba a ƙasar nan. Mafi ƙarancin albashi misali, za a tabbatar da ka samu wani abu da kake dogaro da shi, ba wai kawai ka je ka zauna gari banza haka ba kamar yadda ake da shi a yanzu. Za a canza wannan. Wani shiri ne wanda babu wani shugaba wanda ya taɓa ɗauko da wannan abun, kuma kuɗaɗen da duk za a yi wannan abun an riga an ware su, suna nan, ba nemowa za a yi ba in Allah yadda.
Shugaban ƙasar Gabon Patrice Oligui Nguema ya ce ya gayyaci hamshakin attajirin Afirka Aliko Dangote ya zuba jari a ƙasarsa. A cewar kamfanin Dangote Industry, an buƙaci hamshakin attajirin da ya duba yiwuwar hanyoyin zuba jari a harkar siminti da takin zamani. An wallafa sanarwar wannan gabatarwa ne a shafin kamfanin Dangote na X a ranar Talata 23 ga watan Yulin 2023. Wani ɓangaren sanarwar ya ce shugaban ƙasar Gabon Patrice Oligui Nguema ya Gayyaci shugaban rukunin kamfanin Dangote, Aliko Dangote, da ya zuba jari a harkar siminti da taki a Gabon. Shugaban ya buƙaci Dangote da ya binciko hanyoyin zuba jari a ɓangaren siminti da takin zamani a ƙasarsa. Tattaunawar ta mayar da hankali ne kan yadda kamfanin Dangote zai ba da gudunmawarsa ci gaban tattalin arzikin Gabon ta hanyar kafa masana'antun siminti da takin zamani. Shugaba Nguema ya nuna yaƙininsa game da yiwuwar haɗin gwiwa, yana mai bayyana ƙudirin Gabon na samar da yanayi mai kyau da saka hannun jari ga 'yan kasuwa. Ya kuma yi nuni da cewa haɗin gwiwa da kamfanin Dangote zai kawo gagarumin ci gaba da suka haɗa da samar da ayyukan yi da inganta ƙarfin masana'antu a ƙasar Gabon. Gayyatar da ƙasar Gabon mai arzikin man fetur ta yi wa ɗan kasuwar da zuwa ne daidai lokacin da ake samun ɓaraka tsakanin Dangote da manyan jami'an gwamnatin Najeriya. Wani ɗan sanda mai muƙamin sajent ya shiga hannu kan zargin harbe mahaifinsa har lahira a garin Maiduguri na jihar Borno. Majiyar Trust Radio ta tsaro ta jihar ta ce Sergeant Sunday Linus ya harbe mahaifin nasa ne sakamakon saɓani da suka samu. Lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 4:30 na yammacin ranar Lahadi 21 ga watan Yulin 2024 a cewar majiyar. Aminiya ta samu rahoton cewa mahaifin da ɗan sandan ya bindige tsohon ɗan sanda ne mai makamin ASP. Wannan lamarin ya faru ne a unguwar Modunari da ke kusa da hedikwatar 'yan sanda ta jihar. Majiyar ta ce sajent ɗin da ake aiki a majalisar dokokin jihar Borno ya shiga hannu ne inda ake tsare da shi a ofishin 'yan sanda na anguwar GRA. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.